Mutanen da suka haddace Ƙur'ani irin Muhammad Gwani Zarami, har a lahira manyan mutane ne a wurin Allah, musamman idan suka kwatanta aiki da abin da Ƙur'ani yake karantarwa. Hadisai da dama sun gaya mana falalan makaranta Ƙur'ani. Daga ciki akwai hadisi a Sahiha, hadisi na 2240, da fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yuqalu yawmal qiyama liqari'il qur'an iqra wartaqi warattil fa inna manzilataka fil janna, fa inna manzilataka fil janna inda akhir ayatin turattil, wa fi riwayatin taqra. Cewa gobe kiyama za a ce wa makarancin Qur'ani, ka karanta ka haura. Kowane mutum matsayinsa a aljanna, yawan haddansa shine promotion da yake samu. Za a iya cewa dukkan izu ɗaya da kai za a ƙara maka daraja ɗaya a aljanna. So mutum zai ta karatu, dukkan aya da kai kana haurawa sama sama. Ita aljanna kuma the more kake tafiya sama, the more ni'ima yake karuwa. Inda tilawar ka ta tsaya, a nan za ka tsaya. Mai izu ɗayan ya ɗan haura su sai ya tsaya, mai izu 2 ya wuce, mai izu 3 ya wuce. Amma an ka samu aran magwani gangaran, shi kuma sai magaryar tikewa, zai wuce har ƙarshe aljanna insha Allah. Aya ta ƙarshe da ka karanta shine ƙarshen matsayinka a cikin aljanna. Jama'a, ko ba mu ƙara komai ba a nan, lalle makarantan Ƙur'ani manyan mutane ne. Kuma a language ɗin duniya su ne asalin VIPs, wato very important personalities a lahira. Saboda me? Saboda su suke zuwa hatta can ciki ƙarshen ni'imar aljanna. Duk wani mutum yana ana iya kange shi gabanin wurin, amma aramomi gangaren sai sun tike har can ƙarshe cikin ni'imar kenan. Kuma babu kokonto, in mutum zai zama VIP a duniya, ya zama a lahira, ni'ima ce. Amma an ce ka zaɓi ɗaya, wanne kake so? Babu kokonto ga mai imani, lahira ta fi duniya. Ai ko ba aya ba hadisi, in ka kalli duniyar nan ka san hayaniya ce. To abubuwan da suke faruwa a cikin ta kadai ka san hayaniya ne. To amma lahira kuma ita ce tabbas. Wannan set na Ƙur'ani da yayi, Allah ta'ala muke roƙo ya karɓe shi a matsayin sadakatun jariya. Har ga Allah, in akwai abin da za ka kalli wani mutum to envy someone a duniya, ba kamar mutumin da ya haddace Ƙur'ani kuma ya yi set na Ƙur'ani ake sauraro. Yanzu idan wannan set ɗin da ya yi, in zai shekara 100 ana jinsa, ko da baya raye, duk lokacin da aka kunna, idan ya karanta harafi ɗaya, lada 10 yake da shi. Duk harafi ɗaya yana da 10 rewards, ƙwaya ɗaya idan an karanta. Saboda hadithi haka ya faɗa a cikin Sunan na Tirmizi rahimahullah, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadithi ne hasan, iya Tirmizi hadisi na 2910. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa: man qara'a harfan min kitabillah falahu ashara hasanat. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya a Ƙur'ani, lada 10 ne. To amfanin recording shine bayan ka karanta da baki an yi recording, duk jama'ar da ke jin karatun Ƙur'anin kan nan ana kunna, kana samun ladan abin da ake karantawa. Wato wani opportunity ne na mu ci gaban na ninka lada. In ka ce alif lam mim zalikal kitab ko alhamdulillahi, alifun lamun ha'un, kana faɗan alhamdu, lada nawa? Lada 50 kawai ka ce alhamdu. To yaya wanda ya karanta Fatiha duka, yaya wanda ya karanta Bakara, yaya wanda ya karanta Ali Imrana? Wannan kwaɗayin hadisin da ya ninka ladan ya sa wasu daga cikin magabatanmu, sanda suka ɗauki lokaci suka yi counting dukkan haruffan Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe. Dukkan letters da ke Ƙur'ani, sanda suka yi counting, suka yi multiplying by 10, don ya bayyana cewa wanda ya karanta Ƙur'ani lada nawa yake samu. In muka duba muqaddima na tafsirin Ibnu Kathir, a volume na farko, shafi na 99, ya kawo malaman da suka irga haruffan Ƙur'ani. Daga cikin malaman da suka irga akwai Mujahid bin Jabr, ɗalibin Abdullahi bin Abbas ne radiyallahu anhu. Sanda ya counting haruffan Ƙur'ani, ya samu a Ƙur'ani akwai harafi 321,180. Idan kai multiplying wannan by 10, za ka samu karanta Ƙur'ani set ɗaya idan aka yi, akwai lada 3,211,800.
Akwai irge da Ata bunu Yasar yayi, shi ya samu harafi 323,015. Menene dalilin bambancin haruffa ɗin? Saboda in an zo counting letters inda suka zaɓa, ni misali in ka ce hatta, harafi nawa ne? Uku ne a rubuce. Amma idan ka zo ka a ƙa'idan lissafi na haruffa, ai ko a nahawu na farko an ce kalimatu thalathata anwa, ismun wa fi'ilun wa harfun. To hatta ai harafi ne, sai a ce harafi ne, wanda ko a nahawu na biyu hatta ai tunsabu fi'ilun mudari'un bi an mudmaratan wujuban, yunsabu fi'lu mudari bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta, sai a ce hatta harafi ne. To wani in ya zo sai ya counting hatta 3 letters, wani sai ya ce 1. In ka ce alam tara, wani sai ya ce alam ɗin nan harafi nawa ne? Uku. To in ka ɗauki alam a zahiri harafi uku ne, amma technically harafi biyu ne. Alifin harafi ne, lam a matsayin harafi yake. To a wajen counting wasu suna irga dukkan alam, alif lam mim, harafi uku. Wani ya zo sai ce alif harafi, lam harafi ne, saboda in ka ɗauki kalimatu thalathatu anwa, lan harafi ne, hatta harafi ne, inna harafi ne, anna harafi ne. Mafhum? To shine abin da ya bambanta wajen ƙirga su. In ka ɗauki ƙirgen Ata bunu Yasar, harafi 323,015, idan kai multiplying by 10 zai baka lada miliyan 3 da nawa? Da 230,150. So wannan shine ladan da ake samu a karanta Ƙur'ani in Allah ya karɓa. Wanda ya set na Ƙur'ani yanzu, manyan ƙurra da duniya ta san da su duk sun koma ga Allah, amma muna jin karatunsu. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya rasu, Sheikh Siddiq Manshawi ya rasu, Sheikh Abdulbasit Abdulsamad ya rasu, Sheikh Mustapha Ismail ya rasu, Sheikh Mahmud Ali Banna ya rasu, Sheikh Aliyu Jabir ya rasu, duka Allah ya ji kansu. Sheikh Ayyub ya rasu, Muhammad Ayyub. Amma duka karatunsu ga sunan suna ta tara lada dalilin karatun da muke sauraro, kuma muke koyan karatu daga cikin karatun da suka sajjala shi a kaset. So bil haƙiƙa wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma ina yaba masa akan manufa da yake da shi na cewa dukkan abin da aka samu daga cikin wannan ba gidan kansa zai gina ba, yana so ya gina ɗakin Allah, masallaci da kuma makarantar haddan Ƙur'ani. Wannan ke bayyana cewa ya fifita buƙatan al'umma akan maslaharsa. Ustaz, Allah ya maka albarka, ya karɓi wannan hidima a matsayin ibada. Mu da muka taru, Allah ya ba mu ikon tallafawa mu tabbatar da cewa wannan makaranta da masallaci sun ginu don a ci gaba da karantar da 'ya'yanmu karatun Ƙur'ani da kuma ba su tarbiyya ingantacciya. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.